Hukuncin wanda ya sha nonon matarsa a lokacin saduwar aure. Wannan bidiyo bidiyo ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce duk wani musulmi ya tsaya ya saurara domin ya ji hukuncin duk wanda ya sha nonon matarsa a lokacin da yake saduwar aure. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa hakan yana da kyau, wasu kuma da yawa suke bayyana cewa hakan ba shi da kyau. Kamar yadda yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abubuwan da malam ya bayyana akan wannan batu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara daga bakin malam ku ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa suna ta kokonto, wasu kuma suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da irin hukuncin da suke gani ya afku a kan wanda ya sha nonon matarsa. Kamar yadda wasu da yawa suke ganin cewa ba laifi ba ne ba, wasu kuma da yawa suke ganin cewa tabbas idan ka sha to ta zama uwarka, domin kuwa duk macen da ta shayar da kai to ta zama uwarka. Hakan ne yasa wasu da yawa suke bayyana cewa bai kamata a sha ba. A halin yanzu ga wannan bidiyo, ka saurara ka ji abin da malam ya bayyana a dangane da wannan batu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji abin da ya bayyana.
Na'am, menene hukuncin namiji ma'aurata sai mijin sai ya sha nononta kuma ya haɗe?
An ji tambaye shi menene hukuncin ma'aurata namiji ya sha nonon iyalin shi ko ya haɗiye. Karatu zai isko mu, shine mas'alan shayarwar babba ko na yi magana ta nan, wato rada'ul kabir, jamhur sun tafi akan cewa bai inganta ba, dan za mu zo babi nan gaba a cewa duk shayarwar da ta wuce shekara 2, ma'ana duk ɗan da ya wuce shekara 2 sai aka ba shi nono, to wannan shayarwar ba za ta haramta ba. Ko da yake wancan hadisin na Sahla ya yi nuni zuwa ga cewa yana haramtarwa, to amma abinda malamai suka ce ita wannan nazilatu ainin ne. Akwai abinda malamai suke cewa nazilatu ainin, wani hukunci da annabi zai keɓanci wani mutum da shi baya ta'addi zuwa ga wani shi. To sai suka ce tunda an samu hadisi ya inganta, annabi ya yi umarni da wannan matar ta shayar da wani babban mutum don ya zau muharramin ta ci gaba da keɓanta da shi. Sai suka ce to wannan nazilatu ainin ne, ba zai zama abin da za a yi fatuwa da shi akan kowa ba, saboda ya saba da dukkan asaloli. An fahimta? To amma akwai ƙaulin cewa sai da Aisha mazhabar ta ma kenan, ko mun girman mutum in dai ya sha nonon mace to ya zama ɗanta, ta haramta a wurin shi. To amma gaskiya kamar yadda na faɗa, jumhur ba sa tare da wannan fatawar, kuma suna ɗaukan wancan hadisi a matsayin nazilatu ainin. So malikiya ba sa tare da ita. Akwai wani abu da zai yi wa wasu iskali. Mu a ɗariƙa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin littafin shi na Rihila Konakiriya, wadda aka fi sani da Konakiriya, sunan littafin Nafahatul Malikil Ghani, ya faɗi cewa sawa'un marra a fi waqti kibar indi kamar rada a fi waqti sigar, mazhabu Aisha ta ummul mu'minin wa mazhabi bil idni khasim bil amin. Ko ya ce da wanda aka shayar da girman shi da wanda aka shayar da karanta duk ɗaya ne in dai ya sha wannan nonon. Sai ce wannan shine mazhabar uwar mu, uwar mu'minai, sai da Aisha. Gaskiya ne, shine mazhabarta. To wasu sai suka ɗauka kamar Shehu radiyallahu shi ma yana fatawa da wannan ƙaulin. To amma a cikin littafin shi Itahafu Sabi'i war Rawi, wanda Imamu Tijjani Sisi ya haɗa fatawoyin shehu ne, da ya zo kan wannan matsalar sai cewa ya yi abin da ya ce ina tare da jamhur na cewa a irda'ul kabir la yuharrim, shayar da babba baya haramtarwa. Sai ce ko da wani ya karanta ƙauli na da na faɗa a cikin littafin Kunakiriya, sai ce kawai na yi istidlali ne, ba fatawa ba ce, ba fatawa ba ce. Ina tare da jamhur cewa wanda ya sha nono in dai babban mutum ne kawai, in ma ya wuce shekara 2 ba zai haramta ba. To da haka namijin da ya sha nonon iyalin shi bai haramta ba.
Shine ƙaulin jamhur.
To masu sauraro, kamar yadda dai kuka saurari wannan cikakken
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda malam ya bayyana wannan hukunci akan duk wanda ya aikata wannan abu. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke fitowa su bayyana ra'ayinsu, wanda da wasu ba san da wannan hukunci ba, kawai dai sun san babu kyau, wasu kuma da yawa suna ganin cewa da kyau, domin kuwa ba laifi ba ne ba idan har ka sha. To a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto? Haka zalika akan yadda malam ya fito ya magana mai muhimmanci, wanda duk wanda ya kasance ɗan musulmi ya kamata dama a ce san wannan hukunci, domin hukunci ne wanda ya kamata a ce kowa ya san da shi. Muna fatan Allah ya tsare mana imaninmu, kuma Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon gamawa da duniyar nan lafiya, amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan musulmi? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.